يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ ۖ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu a wannan lokaci a wannan tasha mai albarka, tashan Wisal Hausa TV, muna muku maraba, muna muku lale-lale da kasancewa da mu a wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata muna tare ne da babban bakonmu Malam Sha'ibu Salih Zaria. Karo na biyu, Malam, da ni da masu ainihin kallo muna maka barka da kasantuwa da mu a wannan fili.
Assalamu alaikum Malam Abubakar, ina muku lalai marhabin da ƙara haɗuwa da ku.
To jama'a, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata Malam ya yi ta mana bayani filla-filla dangane da abin da ya shafi rukunan aure da sharuɗansa da abin da ake kira kafa'a, kamar yadda Malam ya mana bayani filla-filla. Malam ya yi mana bayani akan abin da ya shafi mata wanda ya haramta ga mutum ya aure su. A daidai wannan gaba, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a gaba, malam ya gama bayani ne akan gaba ta farko. Ma'ana akwai gaba ta biyu a cikin wannan gaba ta matan da ya haramta ga mutum ya aure su. Saboda haka yau malam zai ɗora ne daga daidai inda ya tsaya, gaba na biyu a ɓangaren matan da ya haramta mutum ya aure su. Saboda haka zan miƙa ma malam wuƙa da nama domin ya ci gaba da yanka. Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alai, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wato Malam Abubakar, kamar yadda kai ishara, Allah maɗaukakin sarki ya halasta mana aure, sannan ya haramta mana auren waɗansu mata.
Na'am.
Matan da Allah ta'ala ya haramta mana auren su sun kaskashi biyu.
Na'am.
Akwai waɗanda Allah ta'ala ya haramta mana auren su har abada.
Na'am.
Akwai wanda Allah ta'ala ya haramta mana auren su na wani lokaci, bi ma'ana wani lokaci zai iya yiwa mu aure su. Waɗanda Allah ta'ala ya haramta mana auren su har abada su kuma sun kaskashi biyu. Akwai waɗanda dangantaka ne yasa ba za mu aure su ba har abada, kamar iyaye, ‘ya'ya, ‘yan uwa da makamantan wasu.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda kuma wani sababi ne yasa Allah ta'ala ya haramta mana mu aure su, kamar waɗanda ya zama sun yi sanadiyar zama haramun kasancewar surukai.
Na'am.
Misali, mahaifiyar matarka haramun ne ka aure ta, al'aslu halal ne, amma saboda ka aure matarta to haramun ne ka aure ta.
Na'am.
‘Yar ɗanka haramun ne, agolanka haramun ne.
Na'am.
To bayan waɗannan akwai waɗanda su ma Allah ta'ala ya haramta mu aure su saboda wani sababi.
Na'am.
Na daga ciki akwai almula'ana, tsinuwa, baina
Na'am. Ainan mutala'inain.
almutala'inain. Wato mutum ne yake da matar shi, sai ya zargi ta ta yi zina, sai ta musunta haka.
Na'am.
Ko kuma mutum ne yake da matarsa Sai ta haihu, sai ce ɗan ba nashi ba ne.
Na'am.
To a shari'ar musulunci idan ba su an fahimtar juna ba, za a je a yi tsinuwa. Ya yi rantsuwa, ta yi rantsuwa, da ƙarshe su tsine ma juna.
Na'am. Ma'ana wa'annan abubuwa guda biyu su ne sukan sa a yi tsinuwa, ko dai mutum yawa.
Tsinuwa, yawwa, zargin ciki ko kuma musun ɗa.
Na'am.
Yawwa. To hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko kuma in ce daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa madati sunna fil mutala'inaini an yufarriqa bainahuma thumma la yajtami'ani abada.
Wala yastawi. Na'am.
Yace abinda sunna ta tafi akai shine duk mijin da ya tsine tsakanin shi da matar shi akan ɗa ba nasu ba ne, to abinda sunna ta sani shine a raba su.
Na'am. Na'am.
Daman daga lokacin aure ya mutu, kuma ba za su ƙara yin aure ba har abada.
Mm. Mm.
Wannan hadisi wasu malamai suna ganin akwai magana game da ingancin shi, ko kuma wannan asali wasu na ganin akwai magana game da ingancin shi.
Mm.
Amma da Ibn al-Qudama, Allah ta'ala ya mishi rahama, yana cewa la na'lamu ahadan qala bi khilafi zalika. A cikin malaman musulunci Ibn Qudama ya ce kusan ijma'i ne, ba mu san wani malami da ya saɓani akan haka ba.
Mm.
Kaga al'asul wannan matar ai matar shi ce, amma saboda matsalar da aka samu har ya kai ya tsine mata, ta tsine mishi, ya yi rantsuwa, ta yi rantsuwa, sun roƙi la'anar Allah ya tabbata da fushin Allah a tsakaninsu, to sai ya zama haramun ne a tsakaninsu su ƙara yin aure har abada.
Na'am. Mm. Na'am.
Sa'an nan akwai waɗanda wani sababi ne ya sa ba za mu aure su ba, kamar waɗanda muka yi ishara a shirin da ya gabata cewa waɗanda ya zama sanadiyar shayarwa.
Na'am.
Duk mutumin da kuka sha nono ɗaya da ita, to haramun ne ka aure ta, kuma kamar haramun ne ka auri uwarta, ka auri ƴar uwarta, ko kuma ka auri ainihin
Mm. Na'am. ‘Yar ɗanta.
yatta ko makamantan haka.
Na'am.
Hadisi ya tabbata, Imam Bukhari da Muslim ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya harum min ar-rada'ati ma yahrumu min an-nasab.
Minan nasab.
Duk abinda ainihin dangantaka take haramtawa, to shayarwa ma tana ainihin haramtawa. To duk waɗannan algaba ta malam sa ga cikin kasa-kashen waɗanda yake haramun ne mutum ya aure su mu'abbadan, har abada.
Mm. Mu'abbadan. Mm.
To sai mu dawo asalin tambayar ka cewa akwai mutanen da Allah ta'ala ya haramta mana mu aure su na wani lokaci.
Na'am. Shi ne gaban da za mu tashi a yau.
Na daga ciki yawa gaban da za mu tashi a kai kenan.
Na'am, malam kaman ya ɗan yi mana bitan baya.
Yawa kaman bitan abin da ya gabata ne a shirin da ya gabata, don ya zama an samu alaka tsakanin darussan.
Na'am. Na'am.
To akwai matan da yake haramun ne mu aure su amma mu'akkatan, na wucin gadi.
Mm. Na'am.
Idan wani dalili ya kauce zai Allah ta'ala ya ba mu damar mu aure su. Alal misali, Allah ta'ala da ya ce hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum har zuwa ƙarshen aya, sai Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
Bainal ukhtayn ila ma
Haramun ne mutum ya haɗa yan uwa guda biyu, ya da yatta, ko ya da kanwarta, ko ya da kanwar uwarta, ko ya da kanwar mahaifinta.
qawm. Na'am.
Wannan Allah ta'ala ya haramta mana. To amma yanzu da mutum zai auri mace, suka yi zauna zaman mutunci har Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar ta rasu, to ya halasta ya auri kanwarta ko yatta.
Mm. Yawwa.
Wannan ko a ɗabi'a al'ada mu ma muna yin haka.
Na'am.
Ko kun mutum kuna zuwan da yana zuwan da matar shi lafiya lau, sai wata rana hatsaniya ta shiga sai sake ta.
Mm.
Bayan ya sake ta, ya halasta ya auri kanwarta.
Na'am.
Duk da ɗabi'a za ka ga ana ganin ba za a ji daɗi ba da yawa, to amma bacin halal to ya halasta.
Eh, akwai ɗan rai na ɗan ƙin shi. Mm.
Sa'annan akwai waɗanda su kuma Allah ta'ala ya haramta mana mu aure su na wani ɗan lokaci, amma li'aridin, wani abu ne yake gittawa, gittawan wannan abun yake sa Allah ta'ala ya haramta mana su.
Na'am.
Amma idan abin ya gushe, shi ma Allah ta'ala ya ainihin ba mu daman mu ainihin nemi auren su kuma aure su.
Mm. Mm.
Na daga cikinsu akwai matar take idda. Idan mutum ya saki mace tana cikin idda, bata gama iddanta ba, haramun ne wani ya nemi aurenta.
Na'am. Na'am.
Dalili kuwa akwai hikima. Ba mamaki ya zan mutum ya saki matar shi tana cikin idda, tun gaban ta gama idda sai wani ya zo ya ce yana son ta kuma a ɗaura aure. Ba mamaki ta fito da ciki.
Mm.
Kaga idan ta fito da ciki, wannan namiji na biyu ya kwanta da ita, to ɗan nawaye?
Matsala shine za a samu shakka da
Kaga za a samu me? Yawwa, to shi kenan. To shi yasa na ga cikin hikimar da yasa Allah ta'ala ya sa kada mutum ya auri ainihin matar da take ainihin wato wanda take cikin idda.
cikin idda. Mm.
Akwai wata matar da ita ma Allah ta'ala ya haramta mana mu aure ta, amma na wani lokaci idan abin ya gushe. Yanzu kaga kamar wannan matar take idda, ya nuna idan ta gama idda fa ƙofa ta buɗe.
Shine wani ɗan lokaci ne aka haramta. Idan aka samu dama ta buɗe, eh.
Yawwa, idan wannan abin ya gushe, kaga zai iya dawowa ya neme ta da aure.
Na'am.
Mace ta biyu cikin waɗanda Allah ta'ala ya haramta mana mu aure ta zuwa wani lokaci saboda wani abu da ya gitta, akwai mazinaciya.
To.
Idan mace ta zama karuwa ce, to baya halasta a aure ta matuƙar an san kuma tana ainihin karuwanci.
To.
Sai idan har ta tuba, ta yi istibra'i, an tabbatar da cewa babu ciki tare da ita, sai a aure ta. Allah ta'ala yana cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wazaniyatu la yankihuha illa zanin, sai Allah ya ce aw mushrik, sai ya ce me?
Na'am.
Wa hurrima zalika alal mu'minin. Allah ya haramta ma mu'mini su aure ainihin mazinaciya. To amma a dama mana ya attaibu kamar la zamba lahu.
Ma'ana in ta tuba shi kenan dai. Na'am.
Idan mutum yana saba ma Allah sai kuma ya zo ya tuba, to a shari'ar musulunci to shi fa kamar wanda bai yi ba ne. Da haka lokacin da mace take yin zina, an san ta karuwa ce tana wannan sana'a, to haramun ne mutum ya aure ta a daidai wannan lokaci har sai ta an tabbatar da ba ta da ciki, ta istibra'i, sa'an nan kuma sai a ainihin aure ta.
Na'am.
Wannan ya halasta, babu laifi a musulunci.
Na'am.
Mace ta gaba cikin waɗanda Allah ta'ala ya haramta mu aure su na wani lokaci, akwai matar da mutum ya sake ta saki uku.
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya saki mace saki uku, to Allah ta'ala ya haramta mishi ya aure ta a wannan lokacin. Amma da za ta je ta ƙara yin wani aure,
Na'am.
kuma auren da ta yi na biyu mijin ya kwanta da ita irin kwanciya aure, to ya halasta mijinta na farko ya aure ta.
Na'am. Na'am.
Kaga ashe tsakanin saki uku da sake wani aure haramun ne ga ainihin mijinta da ya sake ta saki uku.
Na sake yin wani aure. Yin. Na'am.
Allah ta'ala yana cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
Fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan.
Sai ce me?
Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu.
Fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Allah ya ce idan mutum ya saki mace na ɗaya, asalin saki dai so biyu ake, at-talaqu marratan. A musulunci ba a san mutum ya saki macen shi saki uku ba nan take, amma dalili zai sa ka sake ta saki ɗaya, ka mayar da ita, ka ƙara sakinta, a mai da ita. Idan wanda dalili ya sa aka yi saki na uku, sai Allah ya ce fa in talaqaha, idan mutum ya yi mace saki na uku, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra.
Fala tahillu lahu min ba'du hatta zawjan ghayrahu.
Bayan saki na uku ko to Allah ya ce haramun ne aure ta har sai ta auri wani namiji wanda yake ba shi ba. Kaga ita ma haramun ne, amma haramcin mu'akkatan na wani lokaci ne. Idan wannan abin ya gushe, to shikenan ta zama halal a gare shi.
Annabi kuma ya ce la hatta yazuqa usailataha wa tazuqa usailataha.
Ya zuƙu yawa ta ya zuƙa annabi sallallahu alaihi wasallam, yawa idan da zai saki ta saki uku, sai kuma ta je ta yi wani aure,
Na'am.
tana yin wannan auren sai aka sake ta, to ba za ta halatta a gare shi ba sai in ya zama namijin da ya aure ta na biyu ya yi kwanciya da ita. In aka ce kwanciya shine kwanciya aure, ya yi jima'i da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai ya ɗanɗani zumanta, ita ma ta ɗanɗani zuman shi, to sannan ya halasta mijinta na farko ya aure ta.
Ya aure ta.
Cikin matan da Allah ta'ala ya haramta mana mu aure su na wani ɗan lokaci, akwai macen take cikin harama ko kuma namijin da yake cikin harama. Idan ka ɗauki harama da aikin hajji ko umara, to annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya ɗauki harama bai ɗaura aure kuma ba a ɗaura mishi aure.
Na'am. Ba a mashi aure.
Da haka kaga shi Alhaji daga ranar 8 ga wata yawmut tarwiya zuwa ranar 9 ga wata ranar Arfa, zuwa ranar 11 ga wata ranar sallah, zuwa ranar wato 8 ga wata yawmut tarwiya, 9 ga wata Arfa, 10 ga wata ranar sallah, 11 ga wata ranar jifan farko, 12 ga wata ranar jifa ta biyu.
Na'am. Na'am.
To wannan haramun ne Alhaji ya aure ko a aura mishi, yana cikin harama.
Ma'ana nan hajiya ake magana kenan tunda ana lissafo.
Yau a ha alhajin ko da yana matar tana gida,
Eh, ma na gane.
matar tana gida shi yana cikin harama aikin haji, to haramun ne wannan auren idan ya zama yayi ta'ajili ya bar Mina a kwana 2 bayan sallah. Idan kuma yayi ta'khiri kwana 3 bayan sallah, to shi ma dai har sai ya kwana 6. Wannan idan ya zama angon Alhaji ne, amaryar bata je aikin haji ba, haramun ne a ɗaura auren.
Na'am.
Haka to ballantana kuma ya zama da angon da amaryar suna aikin haji, haramun ne.
Ita ce duka suna can. Na'am.
Ko kuma ya zama ita amaryar ce take aikin haji, angon yana Najeriya, Duka dai bai halasta su yi aure ba.
Eh. Na'am.
Kaga shi ma wannan ai mu'akkatan ne, haramun ne na ɗan lokaci.
To malam, a nan muhrim wanda yake aikin umara shi ma zai iya shiga ciki.
Na'am, ya shiga sosai dai.
Na'am.
Kasan ai shi wanda yake aikin umara, umara wani abu ne wanda take takaitacciya.
Eh, wanda cikin
Lokacin da mutum ya ɗauki harama daga miƙati, mu ɗauki mutanenmu da suke farawa daga Madina, kaga za ka ga bai wuce dai kwana ɗaya da yini ba.
na'am. Eh, in yayi
Duk da matsalar da ake samu na daɗewa a hanya da waye da waye, magana ce ta kwana ɗaya da yini.
na'am.
To shi ma baya halasta ya ainihin aure, ya yi aure ko kuma aura mishi.
Na'am.
Waɗanda Allah ta'ala ya haramta mu aure su, akwai kafiri, bai auren musulma.
Na'am.
Hakanan musulma ba ta auren kafiri.
Kafiri. Na'am. Min
Allah ya ce wala tunkihul mushrikina
hatta yu'minu.
hatta yu'minu. Allah ya ce kada aura ma mushrikai 'ya'ya mata musulmai har sai sun yi imani. Kuma wala tankihul mushrikati hatta yu'minna.
Yu'minu. Na'am.
Kai kuma musulmi, Allah ya ce kada ka auri wacce take mushrika har sai ta yi imani. Kaga ran da ta yi imani to wannan haramcin ya tashi.
Ya halatta.
Amma banda Kirista, domin Allah ta'ala yana cewa al-musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum.
Na'am.
Su kan Allah ta'ala ya halasta mana mu aure su. Da haka takaicen takaitawa, Malam Abubakar Ra'is, matan da Allah ta'ala ya haramta mana mu aure su kenan mu'akkatan.
Na'am. Na'am.
Amma idan ka cire waɗannan da waɗancan mu'abbadan wanda Allah ta'ala ya haramta mana auren su har abada, to duk sauran halal ne, kamar da Allah ta'ala yake cewa wa uhilla lakum ma wara'a zalikum.
Wa uhilla lakum.
Duk waɗanda ba waɗannan da aka ambata ba, to Allah ta'ala ya halasta muku.
Na'am. To akarmakalla, wannan kenan abin da ya shafi matan da ya haramta mutum ya aure su.
Na'am.
To akwai wani yanayi da ma'aurata sukan kasance kafin a yi aure, ko da ke ba zan kira su ma'aurata ba.
Na'am. Masoya to.
Masoya ko masu wanda aurensu ya kusa ya karato ko kuma aka yi shirin za a yi aure.
Na'am. Na'am.
Akwai yanayi da akan kasance shi mijin ko kuma ita macen ɗaya daga cikinsu ya sharɗanta wani abu.
Na'am.
Kamar misali macen ta sa wani sharaɗi, misali sai an sai mata gida ko sai an sai mata mota ko a kai ta Maka sannan ta yadda a yi aure.
Sai an sai mata gida ko sai an kai ta Maka. Na'am.
Wannan shine malaman fiqh suke ce ma al-ishtirat fi nikah.
Na'am.
To malam muke so ya mana bayanin shin me ma'anan ishtirat fi nikah, kuma ya kashe-kashen shi yake, wanne ne ya halatta mace ta yi ko kuma wanne ne mutum yake da daman yi, wanne ne kuma shari'a ba ta yadda ya yi ba.
Na'am. Gaskiya ne. To wannan bayani yana da matuƙar muhimmanci, Malam Abubakar, saboda matsala ce wadda take kullum al'ummar musulmi a tsakaninta suke rayuwa.
Na'am.
Musamman a yanzu da aka ɗauki aure aka daina hangen shi a mahangan shari'a. Kaga aure al'aslu ibada ne, domin umarni ne na Allah ta'ala da kuma umarni na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Na'am. Ya wasallam.
Amma yanzu wasu sun ɗauki aure neman kuɗi, sun ɗauke shi wani business, sun ɗauke shi wani sharafi na duniya, ba a kallon gidan lahira.
Na'am. Wani jari ne.
Yawwa, ko kuma aure ne na jali da makamantan irin waɗannan. To malamai suna cewa ashurutu fin nikahi yanqasimu ila qismain. Mutum yayi sharaɗi ko kuma mace ta yi sharaɗi a cikin al'amarin aure ya kasu kashi biyu. Akwai sharaɗi wanda yake musulunci ya gamsu da shi, wannan ya halasta namiji ya kafa matar shi sharaɗi ko kuma mace ta kafa mijinta sharaɗi. Kuma idan aka yi wannan sharaɗin za a zartar da shi, alkawari ne, wa akhadna minkum mithaqan ghaliza.
Na'am.
Akwai kuma sharaɗin da yake fasidi ne, musulunci bai yarda da shi ba.
Na'am.
Wannan sharaɗin rusasshe ne, ba a yarda da shi ba.
Na'am.
Ya ga cikin misalan sharuɗa waɗanda Allah ta'ala ya ba mutum daman ya yi ma matar shi ko kuma mace ta yi ma mijinta, akwai mace tana da daman a lokacin da ka zo neman aurenta ta ce, Malam Abubakar, kana son aure na?
Na'am.
Eh, ina son ka, ina son ki. To shikenan, na yadda zan aure ka, amma da sharaɗi daga ni ba ƙari, ni ba za a yi min kishiya ba.
Wahda la sharika lah.
Wa da hala sharika laha. Mace tana da wannan daman ta ce ba za a yi mata kishiya ba. Idan ka gamsu ka ce na yadda zan aure ki kuma babu kishiya, aka ɗaura aure, baka da dama ka ainihin ce za ka ƙara mata kishiya.
Ma'ana idan mutum ya yi yunƙurin zai ƙara ɗin,
Sai ta ce ban yadda ba, za ta kai ƙara, kuma za a iya raba auren ba tare da kuma an baka ko kwabo ba.
sai ta ɗaga ƙara ko?
Shikenan, tana da yanci a raba muku aure.
To.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna ahaqqa ma awfaytum min ash-shuruti an tuwaffu bihi mastahlaltum bihi al-furuj, ko kuma ahaqqu ma awfaytum bihi min ash-shuruti mastahlaltum bihi al-furuj. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi abin da ya fi haƙƙi, ya fi cancanta, alƙawarin da ya fi kamata ku cika shi shine alƙawarin da ya halasta muku ainihin al'auran mace. Lokacin da ka zo neman aurenta, idan ka ce, ta ce ba za ka yi min kishiya ba, ka ce a ni kam in na aure ki zan miki kishiya, sai ce to ni ban yadda ba, shikenan sai aka rabu.
Ka ɗaura. Na'am.
Ta gamsu cewa in za a yi mata kishiya ba za ta yi auren ba. Sai ka ce a'a ba zan miki ba. Da ta ji ba za a yi mata ba sai ta gamsu aka yi aure. Wannan gamsuwan nata ya baka daman ka kwanta da ita.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani alkawari da ya fi cancanta ku cika shi kamar alkawarin da ya halasta muku farjin mace ka ji daɗi da shi. Wannan malamai sun ce ya halasta mace ta kafa wannan sharadi.
To malam, irin misali akan samu daɗin zance.
Na'am.
Lokacin da saurayi ya je zance wurin budurwa, aka ɗan samu daɗin zance haka, sai ya ce misali, ai idan na aure ki, ke kaɗai ce kawai, ba wata.
Baki ba kishiya.
Eh, ba wani abun nan kawai.
Kishiya ki sai hurul ini.
Yawwa, to wannan irin wannan akan iya lissafa cikin eh.
A wani ai ba sharaɗi ba ne wannan, ai hira ne da kuma ɗan wato neman kamun ƙafa.
Yawwa, to so da yawa hakan kan faru, sai mace ta riƙa kafa hujja da wannan. Ai ka ce ai ya muka yi da kai misali.
A wannan ai ba sharaɗi ba ne, ai domin kasan shi sharaɗi kamar rantsuwa ne, ce wallahi tallahi zan maka kaza, sharaɗi kuma na ɗauki alkawarin in an yi kaza ba zan yi kaza ba.
Eh.
Yana da bambanci da zance ko rantsuwa. Shi me yasa Allah ta'ala yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Wani guri ya ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Ba kowace rantsuwa bace Allah ta'ala yake kama mutum da ita. To haka nan ko zance baya cikin sharaɗi.
Ma'ana wannan dai bai cikin sharuɗa.
A wannan hira ce kawai ake yi, domin da a lokacin ta ji ya ce a ai ni na aure ki baki ba kishiya, ba zan ƙara miki kishiya ba.
Yawwa to.
Sai ce me kace? Ce a ba zan ƙara miki kishiya ba. Kai alƙawari? Eh, kai alƙawari. To kaga wannan ya bambanta da hira wadda za a yi ta kawai ta wuce. Yawwa, ko kuma ta ce ni fa idan za ka yi min kishiya ban yadda a yi aure ba.
To ban yadda ba.
To wannan kam tana da dama a lokacin da ta ji zai ƙara aure ya fara shigowa da akwatuna, sai ce to wannan akwatunan fa nawa ne?
Na'am.
Ce a aure zan yi. Sai ce ai baka isa ba.
To.
Ban isa ba ni da gidana. Sai ta ce eh ƙwarai baka isa ba, saboda ai alkawari muka yi kuma sharaɗi muka yi, kuma wannan wajibi ne mutum ya cika. Idan mutum ya ce ba zai cika ba, to tana ta daman ta yi alfashu.
Ma'ana shi idan irin hakan ya faru, dama ne mutum ke da shi na khiyar, ko ya zaɓi ci gaban auren ko kuma ya zaɓi rabuwa.
Na'am. Yawwa, ɗayan biyu, ko ya ce to shikenan za mu ci gaba da zama da ke ba kishiya,
Na'am. Na'am.
ko kuma ya ce to sai dai mu haƙura ke ki tafi, ni kuma in auri wata.
Ko kuma itan ta haƙura, ta yi tanazuli akan sharaɗin, ta haƙura.
Yau to idan ta yi tanazuli shikenan, ta ce to shikenan na yafe maka, Allah ya taimake ka kakuru, to shikenan sai kai ma Annabi salati, shikenan sai ka je ka kara aurenka.
Eh. To.
Wannan kenan.
Na'am.
To akwai kuma wani sharaɗi da malamai suka yi saɓani akan shi, da mace za ta kafa sharaɗi, wane eh kana so na aure? Eh ina son ka. Kana da mata ko baka da ita? Ce ina da mata. To na gamsu zan aure ka da sharaɗin zaka saki uwar gidanka. Sai ka ce ina gamsu.
To fa. Abu ya yi daɗi.
Eh ƴaƴanka, eh uwar gidanka, eh shekara kuna shekara mu 30, eh to na gamsu zan sake ta. Ka yadda? Eh na yadda. Haka aka yi da iyaye da shaidu da komai, aka ɗaura aure. To dole sai ka saki uwar gida. Amma fa wannan ba alal itlaq ba, ba kowane malami ba ne ya yadda. Mafi yawancin malamai sun ce bai halasta ba.
Eh. Akwai saɓani mai ƙarfi a kai.
Akwai saɓani mai ƙarfi, kuma gaskiya ni na fi fahimtar waɗanda suka ce wato wanda suke ganin wannan sharaɗin bai yi ba. Sun kafa hujja da maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an tas'ala al-mar'atu talaqa ukhtiha litakfa'a ma fi ina'iha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi tsawa mace ta nemi a saki kishiyarta don ta maye gurbinta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ya yi tsawa. Kuma wannan hadithi ne la gubara alai, hadithi ne wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Don haka wannan sharɗi wasu malamai sun yi saɓani a kai, amma daga cikin sharuɗan da malamai suka yadda da shi mace tana da daman ta kafa ma mijinta hujja a kai shine, alal misali, so da yawa namiji yakan zo neman auren mace, kila ɗan sanda ne ko soja ko custom ko ma'aikacin asibiti, irin ayyukan da ake yin transfer.
Na'am.
Shikenan, kaddara mutumin Kano ne, sai aka ɗauko shi aiki ya zo ABU Zaria.
Eh. Na'am.
Sai ya ga mace a Zaria zai aure ta, sai ce eh, zan aure ka, amma da sharaɗin ni ba za ka kai ni Kano ba.
Ba za a ɗauke ta daga garinta.
Ni da ba za a da ni daga garinmu a kai ni wani gari ba.
Na'am.
Ka yadda? Eh, na yadda. Ka yadda? Eh, in an ɗaura aure ko an yi transfer fa, ni fa ina nan daram a garinmu.
Ina nan daram.
Ka ce ka gamsu, aka kuma ɗaura aure, to wajibi ne ka cika. Ko kuma ta ce ba za a fi da ita ƙasar ba, ko wani abu makamancin irin wannan.
Na'am.
To wannan sharuɗa ne wanda yake ya halasta idan an yi su a cika. Ko kuma mace ta ce ita ba za a raba ta da 'ya'yanta ba.
Na'am.
Alal misali, mutum yana da 'ya'ya, ya yi aure ma an haihu, sai ta ce to in an haihu ni ba ka ɗauki 'ya'yana ba ka kai su wani gari ko ka kai su wata makaranta bodin ko wani abu makamancin irin wannan.
Na'am.
Matuƙa ya zama babu abu na ainihin cutarwa, to duk waɗannan halal ne mutum in an yi wannan sharaɗin ya cika shi. Ko kuma alal misali ce to ni fa nawa ne sadaki? 100,000. Ka gamsu? Eh, to da sharaɗin idan muka yi aure za ka ƙara min 50,000.
To.
Ka yadda?
Farashi ya hau kenan.
Farashi ya hau, babu laifi ai, babu laifi. Ka yadda? Na yadda. Eh, domin akwai wata ka'ida ce, Malam Abubakar, Abu Dawud ya fidda hadisi da sanadi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa annasu ala shurutihim. Kullum mutane suna kan sharaɗinsu. Idan ne muka yi sharaɗi na yadda ka yadda, to wajibi ne in cika, wajibi ne ka cika. Allahumma sai dai idan ya zama abin zai tsokani addini ko kuma akwai cutarwa, to wannan za a iya daƙile shi.
Za a iya daƙile shi.
Wallahu alam.
To jama'a, ban tare numfashin malam ba, kamar yadda dai kuke gani malam ya koro bayanai.
Na'am.
Na tabbata cewa dai tun daga farkon wannan darasi da muka fara har zuwa yanzu kuna bibiyan mu, kuna tare da mu saboda yadda malam yake ainihin koro bayani. Amma dai duk da haka lokaci ya kai mu da za mu je ainihin hutun rabin lokaci, saboda haka kada a yi nisa.